Distinguished Senator, Allah ya lankwanta maka alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، mai girma shugaban majalisar malamai na kungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Najeriya da kewaye, mataimakin shugaban majalisar malamai Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, da tsohon gwamna na Nasarawa Tanko Almakura, shi ma wanda samu wakilci, da kuma manya-manyan baki, uba a gare mu shugaba Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da shugabannin wannan kungiya mai albarka na ƙasa, haɗe da shugaban rundunar agaji na wannan kungiya mai albarka, da shugabannin wannan kungiya na jihohi daban-daban da na ƙananan hukumomi da na rassa, manya-manyan baƙi da suka samu wannan halartar wannan taro na semina na karawa juna ilimi, ina gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu zarafi da dama muka halarci wannan taro na ƙara wa juna ilimi, semina wanda ake duk shekara-shekara kafin Ramadan. Bayan haka ina godiya wa shugaban wannan kungiya mai albarka, Jama'atul Izalatul Bid'a wa Sunna, uba a gare mu shugaba Sheikh Fadilatu Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa da suka amince da suka gayyace ni a matsayina na ɗalibi na can ƙasa a wannan kungiya har in zo in tsaya a gaban al'umma don in faɗi nawa albarkacin bakin daidai gwargwado. Ina godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka wannan takardanta na samu gayyatar ta cikin ƙaramin lokaci, har da ma lokacin da aka tura mini ita aƙalla ta kai mako 3 kafin ta iso ga hannuna, wanda cewa lallai ana bukata na in halarci wannan taro kuma ga matsayin da ya kamata na yi. Na duba aka ce mini ni ne guest speaker. To, duk lokacin da aka ce maka ka zo gaban malamai shehunai waɗanda suka haife ka sun kai shekaru 40 50 ana gwagwarmaya, a zo a ce kai ne mai jawabi a gabansu, ka san an haɗa ka da babban aiki. Amma da yake iyaye ne suka ce ɗansu ko ‘ya'yansu zo su yi magana a daidai abin da ya albarka, abin da ya sauwaka, to shi yasa nake da ƙarfin gwiwa, na san duk abin da na faɗa za a yi guiding ina. Kuma a irin wannan taro na masana malaman addini, wataƙila sai a ce wani profesa ne za a ce mishi ka zo ka zama guest speaker, sai ya ɗauko topic na musamman ya zo ya baje ilimi, ya sanar da mutane, ya ilmantar da mutane. Amma ala ayi halin, alhamdulillah, kamar yadda aka umurce ni ko kuma aka nemi in zo in faɗi albarkacin bakina, to a cikin wannan program ɗin da na shigo aka bani, sai na ga topic ɗin na wannan programs ɗin da turanci aka ce masa "Transformative Leadership is the basis of a united and progressive society." To wannan topic ɗin idan ka dube ta complete ɗinta ita ce Izala. In ka fassara shi da Hausa ko da wani yare, ita ce asalin Izala. Domin shugabanci na gari wanda zai kawo canji ga yanayin ɗan adam da al'umma da kuma ƙasa. Ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna lokacin da aka assasa ta, lokacin ba mu wuce shekara 2 ko 3 a duniya, amma cikinta aka tashi, ko da mu da muka tashi cikin abubuwan da muka riska, abubuwan da muka karanta, abubuwan da muka je daga malamanmu, Kamar a lokacin ƙasar nan Allah kaɗai ya san inda aka dosa, sai Allah ya wanzarwa babban malami uba kaka Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah mishi ahuwa, da wannan tunani ya asasa wannan ƙungiyar. Ya samu abokan shawara irin su Sheikh da manya-manyan malaman, wa'yansu sun gabata, wa'yansu suna da rai, suka zauna suka yi tunanin suka asasa wannan ƙungiyar don me? Don canza tunanin mutane daga aƙida ta Ahlus sunna, tabbatar da sunna da kau da bid'a, gyara al'umma, gyara ƙasa, gyara tarbiyya. To wannan ita ce ainihin in ka fassara wannan topic a turance, abin da wannan topic take nufi kenan shine kusungun ita ce harka ta Izala. Kuma malam ya Allah ya mai rasuwa shekaru wajen kusan ana neman 30 yanzu, shi uba a gare mu ya karɓi shugabanci, kuma mun ga yadda yake transformating wannan ƙungiya din, ma'ana yadda ƙungiyar ta ƙara samun karɓuwa, yadda kuma Allah ke sa albarka cikinsa. Shi taro na addini, taro na irin wannan shine taro na Allah. Kullum in na samu dama ina faɗa wa al'umma, yanzu wannan taron an shirya shi, za ka ga cikin mutum 100 da suka zo nan, mutum 95 kowa shi ya kawo kansa, shi ya nemo kuɗinsa. Don mai? Dai zai zo ya saurari kalmar Allah, zai zo ya haɗu da fuskoki wanda zai ji saƙon Allah, zai ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lallai yana da kyau al'umman musulmi, al'umman ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, lallai wa'annan malaman nan ba mu za mu gushe ba, muna musu fatan alkhairi da wa'anda suka gabata da wa'anda suke nan. Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira da nisan kwana. Sannan wa'anda suka riga mu gidan gaskiya su kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu, Allah ya biya su abin da suka yi. Gaskiya ƙungiyar Izala uwa ce uba ce a ƙasa. Mai girma shugaban majalisar malamai, ƙungiyar Izala kai a yanzu a Najeriya kai uba ne, kai uwa ne. Ba inda baka da yara, ba inda baka da yaya. Domin in mutum ya ansa cewa shi Ahlus sunna a Najeriya yanzu, ko ya ansa yana cikin Izala ko baya cikin Izala, kai ubansa ne. Domin kai kake ba da wannan jagoranci. Tare da kai akwai mataimakin ka Sheikh Muhammad Yusuf Sambur, Sheikh Muhammad Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Wannan abokin gwagwarmayan ka ne, haka muka tashi muka ganku tun muna yara kuke wannan gwagwarmaya ne. Kuma gashi yanzu Allah ya sake dawowa da hankalin ku ɗaya, ku kuke jagoranta wannan ƙungiya ne. To lallai ina tabbatar maka mu ƴaƴanku muna da yawa a ƙasar nan. Akwai ƴaƴanku likitoci, akwai ƴaƴanku pharmacist, akwai ƴaƴanku 'yan siyasa, akwai ƴaƴanku masu kira makamai daban-daban. To dukan mu ƴaƴanku ne. To lallai kuwa yana da kyau ku mana kallo dukkanmu, da wanda yake nan da wanda bayi nan, a fil ɗinmu a matsayin ku na ƴaƴanku ne duka. Babu wariya yadda muke ɗaukan ku ko muka ɗauke ku uba ɗaya uwa ɗaya, to babu wariya kuma daga wajen ku. Domin a matsayinka na uba a gida, ‘ya'yanka in suna nan kai ka san yadda kake tafiyar da su. Mu ma ‘ya'yanku mun haifa muna da yara, ‘ya'yanmu jikokinku ne, mun san yadda muke tafiyar da su a cikin gidajenmu, kuma muke tarbiyyantar da su daidai gwargwado yadda kuke tarbiyyantar da mu, kuka mana tarbiyya. Kuma dukkan ku muna muku kallo kamar fitila haske, ku ne masu haskawa al'umma. To lallai a yi amfani da wannan damar, wannan ƙungiya, ku haɗa kan 'ya'yanku suna haɗuwa, ana tattaunawa, ana kiran mutane, musamman ma mu waɗanda muka fara fice cikin harkar siyasa a Najeriya. Ita siyasa wata aba ce ta alkhairi. Siyasa ita kanta musulunci, siyasa ita gaskiya da amana shine siyasa. To lallai yana da kyau jifa jifa a yi ta kiran mu, ana zama da mu da shawarwari, kuma a ji daga gare mu, mu ma mu ji daga gare ku. Kuma ƙasan nan ta Najeriya a yanzu kowa ya san irin faɗi tashi da ake yi da kuma irin jarrabawa da muka samu kanmu sakamakon abubuwa da yawa.
Idan Allah ya kawo mana jarrabawa, ba ka iya danganta shi ka ce wani ne sanadi ko dan an yi kaza shi ne sanadi. A'a, kowa yana da nashi share responsibility ne. In ma wahala ne Allah ya kawo mana, to kowa yana da irin daidai gudunmawansa. Yana da shi, kana da shi, yana da shi, tana da shi. Talakawa kowa yana da irin nashi. Me ya dace a gare mu shine malaman mu kullum suna faɗa mu koma ga Allah, kowa ya ƙara gyara alaƙar shi da Allah, mu tuba wa Allah, sannan mu roƙi Allah, Allah sai ya ji roƙon mu, Allah ya kawo mana abin sauƙin rayuwa. Ga harkan tsaro, inda nake a matsayina na sanata, ina riƙe da wani makami akan abin da ya shafi harkan tsaro, kuma ina tabbatar muku munan arewacin Najeriya a yanzu yana daga cikin abin da ya dame mu wannan rashin harkan tsaro ne. Amma ina tabbatar wa shugaban majalisar malamai da duk al'umma da suke nan wajen, muna yin abin da muke iya yi daidai gwargwado, kuma muna yi tsakani da Allah, kuma fatanmu Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abu, wannan rashin tsaro. Ina tabbatar muku ba ma bacci abin da ya shafi su jami'an tsaronmu da mu kanmu masu aiki. Shi shugaban kasa ya ba da dama, ya ce duk abin da za a yi, a yi don a ga cewa an kawo ƙarshen wannan rashin tsaro. To shi rashin tsaro cuta ce, kamar ciwo ne ya shiga jiki, rana ɗaya zai iya shiga ko kuma a hankali, kuma fitansa sai a hankali. Fitan ciwo sai a hankali, wani za ka yi jinya wata ɗaya, biyu, uku, wani za ka shekara ɗaya, shekara biyu. To wannan al'amari ko kuma wannan harkar rashin tsaro, muna yin abin da muke iya yi, kuma ina tabbatar muku insha Allah ta'ala da mu da muke yin aikin yanzu a hukumance, idan muka gyara zukatanmu kamar yadda na san cewa muke aiki da mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da sauran jami'an tsaro, ina tabbatar muku manufar tana da kyau, kuma insha Allah ta'ala akwai nau'i na nasarori da yawa da aka samu wajen ganin cewa wannan rashin tsaro din aminci ya dawo. Fata na wannan rashin tsaro Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Kuma rashin tsaron nan bai tsaya kawai akan harkar jami'an tsaro ba. Jami'an tsaro da 'yan sanda da soja a faɗa da barna da ta'addanci kashi 30 ne ko kashi 20 ne ko 25 suke yi. Saura kashi 80 duka al'umma ne za su tsaya su magance shi. Duk wanda yake bincike akan zamanin irin wannan rashin tsaro na ta'addancin na, kowa ya sani abun da jami'in tsaro zai iya maka kashi 20 ne kawai. Mu tsaya mu gyara kanmu da kanmu, kowa ya gane cewa me muke yi, me muke wa Allah. Allah insha Allah ta'ala idan muka yi ka, Allah zai kawo mana wannan ƙarshe. Daga ƙarshe, shugaban majalisar malamai, kafin in taho nan jiya da daddare na yi magana da mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkar tsaro, National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, yana ƙasar Qatar tare da shugaban kasa, ba zai samu halatta ba wannan taron. Na ce masa ni insha Allah ta'ala zan samu halatta, sai ya ce to lallai in na isa na isar masa da gaisuwa da fatan alkhairi da kuma sanar da ku cewa ga inda yake mai girma shugaban kasa, kuma yau ne Allah zai dawowarsa da ikon Allah. Lallai yana ma wannan ƙungiya fatan alkhairi, kuma yana maka fatan alkhairi, da kuma duk shugabannin majalisanka, yana ma kowa fatan alkhairi. Yadda aka zo wannan taron, ya ce in ce Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na ƙarshen ƙarshe, Sheikh, kamar yadda na faɗa, lallai yana da kyau. Yanzu kun ga yadda zamani ke tafiya. Wanda ya san wannan ƙungiya san shekara 4, 5 da ake in duk sati, duk mako za a ce a yi wa'azin jiha, bayan mako 2 sai a tafi wata jiha a je a yi wa'azi na ƙasa. To kun ga kusan tafiya na tafiya, yanayi da muke tafiya da shi na rashin tsaro na abubuwa da yawa, kusan wannan abun yanzu sai an daure. Kuma ba dan ma Allah ya azata ƙungiyar da jajirtaccen shugaba wanda baya shayi baya tsoro, to inda wa'yansu ne da wannan aikin ma ya tsaya. Amma ina tabbatar muku muna da ƙalubale ƙwarai da gaske, wanda ni na san abin da na sani kaɗan daga cikin dubban abin da kuka sani.
Yana da kyau a fitar da tsari ko yanayi na ganin cewa yadda ke isa ƙauyukanmu da kuma ƙarƙaranmu ana mana illa da yawa. Kuma yana da kyau ƙungiyar Izala da ta kai shekara wajen 40 yanzu ko 40 da wani abin nan ana gwagwarmaya wajen farkar da mutane. Lallai a yi ƙoƙari kamar yadda shi Fadilatu Sheikh ya na ya assasa wata, ba zan ce ƙungiya ba, ko kwamiti a cikin wannan ƙungiya wanda ke kula da ilimin makiyaya ƙarƙashin Ardo Mamuda. Gaskiya suna ƙoƙarin su, da yake muna mu'amala da su, mun san ƙalubale da ke ƙauyukan. To yana da kyau mu a samar da wani yanayi na musamman wanda shi malam zai zauna ya kira wannan kwamiti ɗin da ire-iren mu duka waɗanda suke da interest kuma suke da ƙoƙarin wannan abu, mu ga cewa yadda za a bunkasa wannan abu. Ba ma wannan kaɗai ba, ina tabbatar muku cewa a ɓoye, a fakaice ana ƙoƙari ana shiga ana mana illa. To lallai ya zama wajibi kuwa insha Allah ta'ala a ƙungiyar Izala ta samar da wani yanayi a ƙara faɗaɗa abu. Kuma in ana zama da ire-irenmu da mutane waɗanda suke hulɗa da mutane, za a samu bayanai masu ƙarfi wanda za su taimaka wannan tafiya. Allah ya taimaki ƙungiyar Izala da Iqamatus Sunna. Allah ya taimaki shugaban majalisar malamanta Sheikh Muhammad Sani Yahaya da mataimakansa. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya ɗauka addinin musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai, Allah ya kawo mana mafita. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amfani da wannan dama in kira mai girma distinguished Senator Alhaji Shehu Umar Buba, saboda abin duk faɗowa ya yi a nan ne kawai ajandar kaddamar da littafin ya aka ce mu 'yan gida ne cikin ƙungiya, duk wanda yake na ɗakin taron ya shiga cikin lancan ɗin.
Ƙanana. In distinguished ya zo, mu ƙanana ai ba za a ji ba. Mu yi na agaji. Mai gida ya sa ni ba kaddamar ba. In distinguished ranka da in ya zo kuma ai mu abu da kasa ya. Duk mu ba jama'a sa muke ba. Mun faɗa mu shiga.
Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulullah. Bayan godiya wa Allah madaukakin sarki, ina godiya ƙwarai kuma da aka sake kira ni don in nema in kaddamar da wannan littafin. Kafin haka ina so in ƙara jinjina wa shugaban majalisar malamai Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da shekarunsa a matsayinsa na uba, kun ga bai gajiya ba bayan jagoranci na wannan ƙungiya, har da haka ya samu lokaci da ya ba da lokacinsa ya kaddamar da ko ya rubuta wannan littafi na tafsirin Alƙur'ani na izubi 4 da kalmar Larabci, Ajami da Hausa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙalubale ne kuma mu matasa masu tasowa. In dai malam da ke 70 da wani abu zuwa 80 har zai samu lokaci, lallai mu matasa masu tasowa muna da ƙalubale. Malam yana challenging ɗinmu ne cewa lallai mu tashi mu ƙara ƙaimi wajen neman ilimin Allah da ilimi na zamani, wajen ganin cewa mu ma mun assasa ko kuma mun gaji abin da shugabanmu ya ke ƙoƙari a kai. Bai gajiya ba. Shekaru kamar 7 ko 6 na taɓa samunsa a ofishinsa yana marking na exercise books na ɗaliban. Na ce mishi, "Sheikh, wannan mene ne?" Ya ce wai ya fito daga aji ne yana marking. To kun ga a matsayinsa na shugaba da wannan shekaru duka yana shiga aji, kuma na same shi yana marking, yana marking. Ni ma malamin makaranta ne kafin, amma na boko, kafin na shiga harkar siyasa. To lallai malam, rayuwarka abun sha'awa ne ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara maka albarka, tsawaita maka nisan kwana da kuma lafiya. Allah ya ƙara saita maka basiranka. Daga ƙarshe, ni zan sayi wannan littafi guda 10, zan wa iyayena waƙafi. Kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na Bauchi, Sheikh Sheikh Shu'aibu Sambo da Malam Haruna Gumau za su karɓi kofin guda 10 su kai shi can jihar Bauchi don a yi amfani da shi akan naira miliyan 10. Kuma ina zanne na yi magana da shi mai baiwa shugaban kasa shawara, na ce faru ba shi ga aikin alheri. Na kira shi na ce malam da shekarunsa ga shi fa ya rubuta littafi ya fassara Alƙur'ani da harshen Hausa, Arabic da Ajami, ana kaddamarwa. Nace mishi guda nawa zan saya mai? Yace in saya mai guda biyar, shi ma akan naira miliyan 10. To kimanin kuɗi ya kama naira miliyan 20. Nawa 10 wanda shugaban majalisar malamai wanda mataimakin sarki wakil za su karɓa su tafi da shi gida. Na shi kuma ƙwaya biyar in akwai su zan karɓa mishi in wuce masa da shi Abuja insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ga wakilin.